Ne, an bar wa zabuwa zane.
Kashin baya.
Shirin na Allah ne, yan hasada ku gaggane.
Kashin baya.
Ga mai fahimta ne, ita martaba kamala ne.
Kashin baya.
Dan amana na a girma kure farashin nan.
Kashin baya.
Da ta Harunan nan, giwa wuce wutar nan.
Kashin baya.
Dan amanar Katsina.
Dan baiwa.
Masu kishin Katsina.
Dan baiwa.
Ga na sarkin Katsina.
Dan baiwa.
Mai isa a fadar Katsina.
Dan baiwa.
Masu harshen magana.
Dan baiwa.
Haruna bangon jingina.
Dan baiwa.
Dan amanar Katsina, girma da kwarjini kenan.
Kashin baya.
Masu ja in ja sun tashi yanzu ba sa nan.
Kashin baya.
Ga Saraki dan baba Haruna dogaro raba.
Ita sarauta ba wai jin daɗi ba ne, bauta ce, inda za ka yi bismillah. In ku ka zo ka yi don ka sha daɗi, ka shagali, eh ka sha, kuma amma Allah na nan na kallon ka. Tunda ba ya azama da mun kai wannan ba. Ya azama don taimaka ma ɗan adam. Cikin Ƙur'ani ka taɓa jin gwamna ko president ko wani speaker ko wani wane ne? Amir, Sultan, su aka yi cikin ayoyi. Zamani ya zo mun canza, mun koma wasu iri. Eh, idan mu ya rage, ba mu san komai ba sai mu hango dan kar kai kaza, kai kaza, kar kai kaza, kai kaza. A'a, ai an ce in yi kaza, in yi kaza. In ya yi ba daidai ba, ya ci amana. Kuma amana nauyi ce, nauyi ce aka aza maka yau. Kuma Allah ya taimake ka kai tun da na ji muke tare da kai. Ban taɓa jin wani aibu ba. Duk su za a buɗe baki a ce ai kayi kaza, kana kaza, kayi kaza, kana kaza. To kada wannan ya ruɗa ka, wannan rawanin kada ya ƙara, wani nauyi ne na ƙara maka. Nauyi ne na ƙara maka. Dama kana yi, kuma muna jin daɗi. Ya ka je ka yi kaza, ka je ka yi kaza. So nawa kana ka je gidan wani, daga can kake bugo min waya. Ga ni gaban wani baya lafiya, ya kaza kaza. To wannan shi ne ibada. Ita ce amana, shi sa Allah ya kawo ku wannan matsayi. To ka riƙe, ka riƙe wannan shi ne ba wai maganar duniya ba. A'a, lahira da ba mu sani ba. Tunda ba zai ce ma ga da kabari ne. Duk iliminka, duk kuɗinka, duk sarautar. Ba yadda za ka ce ga yadda kabari yake, sai ka je. Kuma zo za canza mu, ko muna so ko ba mu so. To wallahi mai giba, mai hasada, ya tara. Kamar yadda na ce, Ƙur'ani ya yi mun karanta. Wutar shi na can ƙarƙashin Fir'auna. Mu kuma mun san ba maƙiyin Allah subhanahu wa ta'ala irin Fir'auna. To aka ce wuta na ƙarƙashi. Ai ko ka shiga wuta. To don Allah ya tara, Allah ya ba mu dama mu musulmi ne. An ba mu Ƙur'ani, an ba mu hadisai. Ga manzannin Allah sun zo, tabi'una, tabi'u tabi'una duk sun zo. Yanzu malamai ya rage mana. To yanzu malamai ana ta neman a canza musu ra'ayi. Ana canza, ana ta yi saboda me? Saboda kuɗi, kuɗi, kuɗi. An kawo artificial talauci. Talauci kuma manzo Allah ya tuntuni ya yi, ya ce yana nan tafe, za a kawo muku shi da a hidda imani. Kuma talauci na hidda imani. In baka da shi a cikinka babu, a jihunka babu, gidanka babu, me za ka yi? Sai ka je ka nemo. Ko haram ne aka ɗauko a gaba ka ɗin kuke. Mana ka ci. Za a tambaye ka. Eh, na tafi yawo, wani ya je ya leƙa ya ga fuskar matata, ya yi sha'awar matata, ya ci amana. Maƙwabci na bai lahiya, muna san bai lahiya, ban je na leƙa shi ba, na ce ya jiki, na ci amana. Amana ko ina amana ce. Ko ina amana ce, kuma ita za a tambaye mu, da ita za mu yi tsira. Amana mu muka ɗauke ta wani ai a'a, Ai wannan ya wani amana, amana ta aje kuɗi, kuɗi. Ba shi ba ne ba. Magana, takawa, hulɗa da mutane amana ce. Ga shi can cikin wailun in ka ji azabar da ake iri masu sai da hatsi. Wannan tauye mudu tashi hankali. Sun tauye kabarin su. Akwai wanda ya rasu aka sai aka gina kabari 10. Duk da aka buɗa shi aka ƙaton maciji. Aka zo aka gaya ma Rasulullah shi ga abin da ya akwai sai ya haka Allah ya yi shi. Yana tauye mudu, ku je ku sa shi haka. Cikin tare da macijin aka yi shi. To ba mu san abin da za mu iske ba cikin. Da ka ga haske shi zai fara yi wa sallama. Assalamu alaikum ya ba Allah kai kawo. In ka haka zai ga duhu shi ma ka sallama zai ma. Ba Allah kai ka kawo ni. To ashe muke da aiki. Aljanna ga shi nan buɗe ka zo ka ɗauka. Eh, amma mun kiya. Saboda zuciya ta canza. Sai bari in kwalliya, bari in hau mota mai kyau, bari in aure mai kyau, bari in kai gida mai kyau, bari in kaza kaza. Kai ba yanzu amana ba ta sarki kaɗai ba. Yanzu ta wani talaka. Duk wanda kake hulɗa ga mahaifiya can baya tana jin kunya. Kaga saboda girmanka, saboda halinka, aka tako. Tunda muke da ɗan da mun taɓa ganin wata uwa ta zo. To ga ka ga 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 ka ga mahaifiya. Saboda halinka. To ka yi godiya. Godiya kawai. Ba ni gode mana ba. Eh, ka yi godiya ga Subhanahu wa ta'ala. Shi ke ba da. Shi ke bai ƙarewa. Sarki na ƙarewa. Kana ƙarewa. Duk wanda ke nan sai ya ƙare. Amma Subhanahu wa ta'ala bai ƙare. Saboda haka kullum za ka tashi godiya ka yi wajen Allah. Allah, Allah, Allah. Da wannan ne nake godiya ƙwarai, nake godiya, nake addu'a. Allah ka ba mu sa'a. Allah kai ke da daidai, Allah kai ka san daidai, Allah ka ɗaga mu kan daidai. Kurakurai kuma kawo mu kuskure, kai kaɗai ne ba mu kuskure. Abin da muka yi na kuskure ƙarami ko babba, wanda muka sani ko wanda ba mu sani ba, Allah kai ke da yafiya, Allah ka yafe.
Wanda bai yi sabo ba, ba za ya ɗauki raini ba.
Kashin
Wanda bai yi farce ba, ba za ya doshi susa ba.
Kashin baya.
Ɗan amanar mu, Arziki igunmu, Mai gwada kishin
Ɗan amanar mu. Arziki gunmu.